Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga cikin garin Makka kana aminan, ya zama amintacce. Da wannan waɗansu malamai suke cewa ko ɓanna mutum ya yi, in dai Allah ya ba shi dama ya shiga cikin garin Makka, cikin wannan hurumi na Makka, to a wannan lokaci ya waje ba a ƙyale shi har sai ya fito. Akwai daga cikin malamai da suka faɗi wannan, wa in kana waɗansu malaman suka ce in dai ɓanna mutum ya yi, to idan ya shiga garin Makka ana iya bin shi a kamo shi domin shi maɓannaci ne. Haka nan a wata aya Allah subhanahu wata'ala yake cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ashe mutane ba su yi la'akari ba su ga cewa Allah ya sanya garin Makka wani irin gari ne haraman, mai cike da alfarma, aminan, mai cike da aminci ba? Mutane ba su lura da wannan ba. A wata ayan Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha. Lallai ne Allah subhanahu wata'ala ya umarce ni da umbauta mu ubangijin wannan gari wanda ya haramta shi, ya mai da shi gari ne mai alfarma, gari ne mai daraja, gari ne mai kima. Shine ubangijin wannan ɗaki, sannan kuma komi ma dai nashi ne. Don kar kai tsammanin don an ce shine ubangijin garin Makka ko ubangijin ɗakin Ka'aba ka ce to sauran abubuwa fa, to walahu kullu shay, sauran al'amuran ma duka halittun Allah ne, bayansa ne kuma mallakansa ne subhanahu wata'ala. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, ka tuna yadda muka sanya ɗakin Ka'aba garin Makka ya zama mafuskanta, matattaran mutane. Mutane suna yawan kai komo, wani yana shiga, wani yana fita, wani yana fita, wani yana shiga. Ba dai a barin wannan ɗaki ya wofinta daga masu ziyara da masu ibada da masu ruku'u da sujada da masu yin ɗawafi. To yana da kyau mu fahimci cewa irin wannan aminci da Allah subhanahu wata'ala ya zazzaga a garin Makka ba wai akan mutane ne kaɗai ba, har akan dabbobi, har akan tsirrai, har akan shukoki, har akan itatuwa, har akan daskararrun al'amura gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya duk abin da ke rayuwa a cikin garin Makka, to Allah ya ba shi wannan amincin. Domin ya zo a cikin wani hadisi wanda Sayyidina Abdullahi dan Abbasin ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jaddada magana a ranar fatuhu Makka, ranar da aka buɗe garin Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi khutuba ga mutane, yake ƙara jaddada musu cewa inna hadhal balada, kun ga wannan gari na Makka, haramahu Allah, Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi harami, ya mai da shi guri ne mai alfarma, yawma khalaqa as-samawati wal arda, tun ranan da Allah ya halicci sammai, tun ranan da Allah ya halicci ƙasai, ya sanya ɗakin Ka'aba, ya sanya garin Makka huruminta ta zama gari ne mai alfarma. Ya ce bi hurmati fa huwa haramun, wannan gari haramun ne, yana da alfarma, yana da ƙima. Akwai waɗansu abubuwa da suka haramta a yi a cikin garin Makka, bi hurmatin lahi, wannan kuma haramcin shela ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ila yawmil qiyamati, daga nan har tashin alƙiyama. Duk da kasancewan haramcin nan ba annabi ne ya shelanta ta a farko ba, Annabi Ibrahim shine ya fara shelanta haramcin Makka. Kai Annabi Ibrahim din ma ba shine ya sanya garin Makka ta zama haramun ba, kamar yadda wannan hadisi ya faɗi, yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya mai da garin Makka ya zama gari ne mai alfarma. Sai dai Annabi Ibrahim ya jaddada haramcinsa lokacin da mutane suka manta. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da aka yi Fathu Makka shi ma ya jaddada haramcinsa saboda mutane sun rafkana. Sai manzon Allah ya ci gaba da cewa sallallahu alaihi wasallam, wa innahu lam yahill alqitalu fihi, da dai baya halasta a yi yaƙi a garin Makka. Har waɗansu malamai ma suke cewa ko da kafirai sun kawo muku hari, to ba za ku fito da makami ku yi yaƙi a garin Makka ba. Duk da kasance wannan maganan tana da rauni, amma dai akwai malaman musulunci da suka faɗi wannan saboda la'akari da ire-iren waɗannan nasosa waɗanda suke nuni akan haramcin yin yaƙi a garin Makka. A wata riwaya wanda al'imamu Muslim ya rawaito, bai amfani da kalman alƙitalu ba, sai ya amfani da kalman alƙatulu maimakon yaƙi, sai ya ce baya halasta ga kowa ya zubar da jini a cikin wannan gari na Makka, sai ya amfani da kalman alƙatulu. Haka nan ma wata riwaya ta fito ƙarara cewa baya halasta ga wani an yasfika daman fil.